أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, ga lambobi da muka ba da wanda za a kira. Waɗanda kuma suke Najeriya za su bi mu a wannan lamba da muka ba da domin tattaunawa da mu ta WhatsApp. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai matsala da take damun al'umma. Abin da ya faru, Hausa tamu tana ta Nijar tana da bambanci da ta Najeriya. To shi yasa wasu abubuwan in muka bayani dole sai an nemi ƙarin bayani. Wannan matsala ita ce ta za mu iya sanyin ƙashi, sanyin ƙashi ko kuma kumburin jiki. Ka ji hannunka ya kumbura, ko yatsunka sun kumbura, ko ƙafarka ta riƙa kumburi, ko kuma ƙafarka ta riƙa wani zugi tana raɗaɗi. Ba komai, ba bigewa kai ba, ba ciwo ka ji ba, amma sai ka ji gwiwoyinka ko damtsa hannunka nan ko nan yana maka wani raɗaɗi daga ciki. Sanyin ƙashi kenan. To ga masu fama da wannan kumburin jiki ko sanyin ƙashi, ga wani abu da za a yi amfani da shi. Akwai 'ya'yan zogale. Kusan zogale yana da 'ya'ya dogaye. Wannan 'ya'yan an ɓare shi, akwai 'ya'ya a ciki. To wannan 'ya'yan za a samu sai a daka su. Bacin an daka su, sai a samu man kwakwa, coconut oil, man kwakwa. Ku je wajen masu sai da kaya habbatu sauda, zaitun, ku ce a baku man kwakwa. Yana da yadda muga man gyaɗa haka yake. Sai ku samu manja, duk zan sa hotonsu za ku gani. To in aka samu wato cokali 2 na 'ya'yan zogale wanda aka daka ya zama gari, za a samu man kwakwa cokali 3, za a samu manja cokali 1.5, sai a haɗa a yamutsa. Sai a samu kwalba ko wata roba ko wani abu sai a zuba. Idan za a kwanta bacci, sai a riƙa dangwalan wannan haɗi a riƙa shafawa. In a kafaɗa ne, in a gwiwa, a ƙafa ne, duk inda dai wannan sanyin yake maka kwankwatsa a cikin jiki ko yake miki kwankwatsa, sai a riƙa ɗiban wannan mai ana shafa, sai a kwanta. In Allah ya kai mu da safe, sai a tashi sai a yi wanka da ruwan ɗumi. Za ki ci gaba da yin wannan, za ka ci gaba da yin wannan, sai wannan wanda ka haɗa ya ƙare duka. Idan an samu sauƙi, an samu lafiya, to alhamdulillah. Idan kuma da saura, tun da dama ka daka shi da yawa 'ya'yan zogalen, sai a ƙara ɗiba cokali 2, sai a haɗa da man kwakwa da manja, sai a gauraya a ci gaba da shafawa. Muna fatan za a ci gaba da gwadawa. Idan ka gwada ka ga yayi, kin gwada ki ga yayi, kake ruwa ki sanar da al'umma annabi. Duk wanda kika je yana da matsalar sanyin ƙashi ko kumburin jiki, ki gaya masa wannan shi ma ya haɗa. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.